Ka je ka nema ka kawo shinkafa da wannan da ita girki da wani reno. Amma yanzu bayan na nema na zo da wahala take ka mana wai jinjiri wai in riƙe miki. Ba sakarci ba malam. Muke reno malam. In na zo in huta ko reno zan miki. To wasu haka suke. Sai ka zo sai a miƙa maka jinjiri ko da ganga a yadda maka a ganya ta kuka, dole sai ka ɗauke, sai ka wani aikin sabo. Kaga wannan kenan, an raba aikin gida uku, an baka kashi biyu, ita ɗo ɗaya. Kakka yarda wannan. La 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 la, wannan kakka yarda wannan sakarcin malam. Ha? Kai, wannan ba soyayya ba ce, wannan kashe ka za yi. Wayo za a maka a kashe ka. Wannan ba soyayya ba ce malam. Soyayya ba nan ba ake yansa malam. Soyayya malam, mace da ka shigo gida kurin malam da kun yi ido huɗu ta yi murmushi malam, sai ga kamar an ɗora kankara a zuciya. Allahu akbar. Sai gani ka ƙara wannan nishaɗi kai da kanka zama saurayi mai shekara 20 ko shekaran ka 80 ne ba. Amma kana zuwa malam da ka kalle ta kurin kamar an fasa guna a fuskan ka, la haula wala quwwata. To abin duk zai wargaje. Samari shatak da kai sai a tsufar da kai. Sai gani komai ba aiki a jikinka. Ai in kana samun fara'a shine jini yake samun gudana a cikin jikinka ma. Amma in baka samu kuncin nan zai daskare jini, sai ka yi tsufa. Sai ya ganka ashe kai gara me wallah, sai ga tsoho dattijo shekara 60 ya fi ka soyayya tare da matar shi, kai shekara 20 ga kanan duka ka lalace malam kamar kashi. Haba ai gadi wani suke mutuwa tansan yake kashe su. Allah malam, dan mata yanzu in baka san lagon su malam hawan jini ne. Amma sai su ce a'a wallahi ɗa namiji yau kanan ajali ne, kai ba kanan ajali, ajali ne. Kuma wallahi su ne ajali. Allah malam su ne ajali. To na zamanin manzon Allah, manzon Allah ya ce wallahi ku ji tsoron Allah, galibin ku garwashin jahannama. Allahu akbar. Dan Allah ka duba irin su Aisha masu imani kamar dutse malam. Matan sahabbai malamai da su malam ga su tsoron Allah, wallahi za su daure igiya ba. In suka gaji da qiyamul layl sai su daure igiya a tsatson su dan su tsaya. Qiyamul layl ake. To annabi ya ce galibin ku garwashin jahannama. To namu ina za su je? Ya babu ma ƙofar mal. To wasu mata a Egypt da suka ji wannan abin suka ce ai su ba su yarda ba, ya annabi zai ce haka na wai sakarkaru. Suka je suka iske malamai, wannan abin mu ba mai an ci zarafin mu. Sai malamai ya ce ko hakura, annabi da matan sahabbai yake, ko la dinu la duniya. Yace annabi ya fi ƙarfin ya magana da ire-iren ku. Zai can ku samu wanda zai magana tare da ku. Annabi da matan sahabbai yake ba ku ba. Ku hakura. Kamar an watsa musu ruwan sai da wuri suka yi la'asar da ake ba da ku ake ba. To Allah sa mu gane. To don haka aikin gida daban, aikin waje daban. Amma in kai ihsani babu illa. Da annabi zai kama ma Aisha tuka mata tuwon laushi. Allahu akbar. Kuma sai ya zo sai ya ce ki zo mu yi kokuwa. Wata rana kuma da gangan sai ya faɗi. Amma yanzu kai sai ka ce kin raina ni wallahi. Wata rana aka yi tsatsafa ne haka. Wani ne mai ƙaramin jikin ne ya je aure wata mace kamar giwa. Ta mai shimfiɗa a waje sai aka fara tsatsafa. Ita ba ta yi barci, ya yi barci, ya bugu lokacin ya aiki. A ƙarshe ta ce in tada shi ba ladabi. Ya za a yi? Sai ta rungumi matalan gaba ɗaya. A ƙarshe ta shigar da cikin gida sannu sannu ta ajiye shi. Bai tashi ba. Yana barci, yana barci, yana barci, sai can wuruf ya tashi. Kai, ni ba waje aka mace ba ne barci ba. Ta ce mai gida ga abin da yake faruwa, ruwa kuma ban san tada ka ce shegiya kin raina ni, ni ɗanki ne na sake ki. La haula wala quwwata. Dan Allah ka ji li'amai. Ha? Tab, to wannan suka yi wata a duniya ai ba duniya. Wannan waƙe ta kamata kai. Allah mala, ai wannan gimbiya ce mala. Waƙe ta kamata kai, babu irin ta mala.